Idan ka diba sanda aka fara ko kuma sanda aka faɗa mamu jiya zuwa 11 na rana na dare ma aka ba da sanarwar cewa za a wannan tantancewa, alhamdulillah Zamfara Rediyo sun ta faɗi, amma dai mu saboda babu waya ba mu da samu wata kawa ta saƙo za mu iya aika ma wani mutum ba, amma mutane suna ji ga rediyo ɗin nan, kaga sun yi tururuwa sun taho da waɗanda ke nan cikin gari don yi mamu fata alheri. Ba abin da za mu yi ga jama'a sai fatan Allah ya musu addu'a, Allah ya saka alheri, kuma Allah ya ƙara ba mu haƙurin zama tare, kuma ya ƙara ba mu ikon kyautata ma juna. Magana ta biyu da kai ta magana al'umma, dukkan wanda ke jihar Zamfara, duk wani mutumin kirki yanzu ya san ba wani abun da aka fuskanta irin matsalar tsaro, wadda Allah cikin iyawar shi ƙarƙashin jagorancin shi mai daraja gwamna, gwamnatin tarayya ta saurara kiran gwamna, ta saurara kiran al'ummar jihar Zamfara, ta saurara kiran sauran al'umma. Yau gwamnatin tarayya ta so ana ƙoƙarin a kan da za a yi Allah ya kawo zama lahiya a wannan jiha ta Zamfara. So ba abin da za mu kira ga mutane a ba da goyon baya ga duk matakan da gwamnati ta ɗauka da kuma yin addu'a Allah ya ba mu dawwammamen zaman lahiya cikin wannan jiha tamu.
To ranka dai, alhamdulillah. A ƙarshe menene fatan ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, a kasancewar kuna ɗaya daga cikin manyan-manyan jigajigan gwamnati da kuma masu taimakawa al'umma, kasancewar halin da ake ciki kamar yadda ka ambata?
To kawai na faɗi baya, dama abu guda ɗaya ne, duk wani wanda ke mutumin kirki addu'a zai yi da fata alheri. Wannan ƙuduri da ke akwai na tun daga ita gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, har sauran al'umma da sauran jama'a, Allah Ubangiji ya shiga cikin wannan al'amari ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara, kamar wanda aka sani can da cewa jiha ce wata kowace jiha zaman lafiya a Najeriya. To Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.